Falalan sallan nafilan da ake yin ta a cikin daren 24 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi ya yi wannan sallah a cikin daren 24, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce irin tukwicin da Allah zai baka in ka zo ran tashi alkiyama, Allah zai baka takaddanka ta hannun dama, in ji manzon Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai maka hisabi, hisabi mai sauƙi, in ji manzon Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka koma gidan aljannanka kana mai farin ciki ya zuwa iyalanka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai taimake ka, za ka dace da samun sa'a da tsayuwa a cikin daren Lailatul Qadari. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai amintar da kai ranan tashin alkiyama daga dukkanin munanan abubuwa, in ji manzon Allah. Wannan sallah ana yin ta ne raka'a huɗu, sallama biyu. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu zuwa ƙarshe kafa shida, ƙul a'udhu bi rabbil falaq kafa shida, ƙul a'udhu bi rabbin nas kafa shida. In ka idar sai ka biya sunan Allah ya shahidu, ya shahidu kafa 100 daidai. In kai wannan, Allah zai baka da falalansa da rahamansa wa'innan abubuwan albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da Annabi Muhammadu, Allah ka sa zancenmu ya zamto manzan Allah, Allah ya sa aikinmu irin aikin manzan.